بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu bibiyanmu a shirinmu na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alkur'ani mai girma kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama wa fi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mai bibiya yana tare da mu, muna magana akan alwaqfu wal ibtida. ذكرنا أشياء كثيرة بالنسبة للوقف والابتداء. Mun fara magana akan alwaqfu tam. Daman darasinmu da ya wuce mun ce mun dan bar wani abu ne a layin alwaqfu tam saboda muna so mu jingina da wani abu. Alwaqfu tam yana da rassa guda biyu. Na farko shine at-tam al-mutlaq. An ce alwaqfu tam, to akwai at-tam al-mutlaq, cikakke ne amma mutlaqi. Huwa alwaqfu alladhi yuhsinu lilqari'i an yaqifa alayhi, shine waƙafin da ya kyautatu, babu laifi mai karatu ya tsaya a kayi. Wa yabtadi bima ba'ada, sai ya fara karatu da abun da ke bayansa. Wa hadha huwa alwaqfu at-tam al-mutlaq. Ma'ana mutum zai iya ɗauko karatu ya taho ya tsaya a kansa, summa yabtadi al-qira'a min ba'dihi mubasharatan, wa hadha jaiz. Ya'ani anna al-wasla jaizun, kenan kuma ya halatta na hada. Ma'ana mutum zai iya waƙafi, zai iya hadawa, ko kuma ana nufin in kai waƙafi ba sai ka juyo ka jona ba, sai ka ci gaba. Duk wa'annan wujuh in mutum yayi ya ɗauko karatu ya tsaya. Kamar yaya mutum ya ɗauko karatu yana yi, yana yi, yana yi, sai ya zo ya tsaya. Idan ya tsaya, daga nan sai ya ɗora ba tare da ƙarshen aya ba ne. Li'annahu la yughayyiru al-ma'ana, domin wannan baya canza ma'ana. Lakin al-waqf aula, sai dai da in mutum yayi waƙafin to yafi. A ina ake samun irin wannan waƙafi? Malamai suka ce ana samun sa ne a wurare guda uku. Na farko ru'usul ayi, ma'ana ru'usul ayat, ƙarshen ayoyi ne ake samun wannan. Naqulu alhamdulillahi rabbil alamin, thumma akif wa atanaffas. Arrahmanir rahim, alwaqf wa tanaffus. Maliki yawmiddin, wa hakaza wa hakaza wa hakaza. Aqulu qul a'udhu bi rabbin nas, alwaqf wa tanaffus. ملك الناس، الوقف ثم التنفس، وهكذا وهكذا. وأقول قل هو الله أحد، أقف إلى آخر الآية أو نهاية الآية. الله الصمد، أقف وأتنفس. لم يلد ولم يولد، وهكذا. وأقول والشمس وضحاها، الوقف ثم التنفس. والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، وهكذا. الوقف ثم التنفس. وأقول قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، الوقف التنفس، وهكذا في جميع القرآن. أقول طه، الوقف. ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى، وهكذا وهكذا. شيني tsayawa akan ƙarshen ayoyi. Na biyu, indal qida'il qasas alqur'ani, lokacin da ka gama kissoshin alqur'ani. A masalan a cikin suratu ash-shu'ara an kawo kissoshin annabawa, wane wane wane. Idan aka gama kissan, inna fi dhalika la'aya wama kana aktharuhum mu'minin Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Idan ka ji a suratu ash-shu'ara an ce wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, to sai kaga an shiga wata kissa. Kadzabat qaum lutin al-mursalin, kadzabat qaum kaza al-mursalin, ma'ana an gama kissa, an gama kissa. Idan jaza al-waqfu kenan ala inqida'i al-qasas al-qur'ani, sai mutun ya tsaya saboda munasabar za a shiga kissa ta gaba. Tayyib. Abu na uku shine indal qida'il kalami ala al-ahkam. Indan qida'il kalami ala al-ahkam. An taho magana akan wasu hukunce hukunce sai ta ƙare. To idan ta ƙare za a ci gaba, sai a tsaya kenan. Misali, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, ba za ta yas'alunaka ba. Wannan kenan kisanta, wannan magana akan hukunce hukunce ya kare. Yanzu za a shiga sabon magana akan wani hukunci, an takifa alaihi wa tatanaffas, wa hadha yusamma at-tamu al-mutlaq aw naqulu al-waqfu at-tam al-mutlaq. Ganin lokacin mu ya riga ya ja, naktafi bi hadha al-qadar wa ila liqa'in akhar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.